Ranan da nake magana, ina magana ne a cikin yadda dukkan malamai suka yi gamayya akan yin addu'a ba da niyyan bauta ba. Ina zaton haka ne ko? Ba da niyyan bauta ba, addu'a kawai ka zo kabarin wani salihi ka yi addu'a, dukkan malamai sun yi gamayya akan rashin muninsa. Bayan na faɗi wasu malamai, ina zato sai na ambaci Ibnu Taimiyya, amma akan Ibnu Taimiyya da na ambace shi sai na ce ko shi ya tafi, ko shi da kaji ko shi a wajen malamai, ka san shi yana da saɓani da sauran malamai a cikin matsala ko? Ko shi ya tafi akan idan aka zo kabarin bawan Allah ba da niyyan a tashi musamman aje ba. Ana tuna haka na faɗa? Ba da niyyan a tashi musamman aje ba, aka zo mutum yi addu'a, Allah zai amsa masa wannan addu'an, Allah zai iya amsa masa, ko ana sa ran amsa masa, wani abu dai kamar haka. So maganar akan amsa addu'an na yi kuma a nan wajen, ba maganar akan hukuncin aje ko kar aje ba. Ina fata mun fahimta. Ko ba ku ƙara sauraron magana na, na yi magana akan Ibnu Taymiyya ya ce ya halatta aje ko bai halatta aje ba, na yi magana akan amsa addu'an. Haka ne ko? To, malamai suna da wani abu, idan suna son su haɗa, wato suna son su nisantar da saɓani, su rage saɓani tsakanin bayan Allah, to suna ƙoƙari. Akwai wani abu da zaka ji ana ce mata hariru mahallin niza'i. Idan ana karatu ana so wai ina ne aka yi saɓani, a warware inda aka yi saɓani, a fitar da inda aka yi saɓani. To dan a fitar da inda aka yi saɓani akwai hanyoyi. Daga cikin hanyoyin sai a fito da duk inda aka haɗu. Ina fatan mun fahimta. Duk inda aka haɗu sai a kawo shi. To inda kuma aka rabu ba dole a faɗa ba saboda sauran. Wannan kamar masu ƙiyasi ma kaga suna wannan, amma shi a babin ƙiyasi wajen tahqiqul manat da takhrijul manat, ko ma masu ijma'i suna da wata magana, ko da yake ana yin ta ne a babin irin su abubuwa maqayis ko adat da sauransu, amma dai za ta haskaka mana fahimtar wannan matsalar. Shine zaka ji suna wata ka'ida ta su ta al-akhdhu bi aqallil maquli. Al-akhdhu bi aqallil maquli. Misali, sai Abdullahi, sai ka tambaya Abdullahi, sai ya zo gidanka, sai ya ba mutane kyautan kuɗi. Sai ka tambaya nawa nawa Abdullahi ya baku. Ɗaya da ka kira shi ka tambaye sai ya ce naira 100,000 ya bamu. Ɗaya da ka kira shi ka tambaye shi sai ya ce naira 50,000 50,000 ya bamu. To kaga ya tabbata ijma'an duka sun haɗu akan Abdullahi ya ba da 50,000. Ƙari akan 50,000 a nan saɓani take, amma 50,000 an yi ijma'i kenan. To na yi ƙoƙarin in faɗi wuraren da malamai suka yi ijma'i har da Ibnu Taymiyya, zaton cewa ina magana da almajiran ilimi ne, ko ba haka ba? Amma kaman abin ya yi wa almajirai da yawa ishkal, ba su fahimta ba. To shi yasa zan karanto, ba zan yi wani bayani ba, zan karanto wuraren da safahat ɗinsu. Ku kuma sai ku koma sai ku duba abin da na faɗa, ku gwama da waɗannan maganganu, sai ku yi hukunci, ya rage naku. A duka maganan da zan yi daga Iktida'u Siratul Mustaqim, duka duka daga mujalladi na biyu a tab'ata ni da nake amfani da ita, saboda tana da taba'at da yawa. A shafi na mujalladi na biyu, shafi na 195, yana cewa an yahsala du'a'u fil buqati bi hukmi al-ittifaqi, wato addu'a zai iya faruwa a wajen accidentally. Yace fa hada la ba'sa bihi, wannan babu laifi a cikin shi. Shafi na 195. A Mujalladi na biyun har yanzu, shafi na 167, yana cewa amma ijabatu du'a'i faqad yakunu sababuhu ittirar da'i ko sababahu ittiraru da'i wa sidquhu. Amma amsa addu'an shi ma yana cikin abin da na faɗa, na manta ban faɗi ba, yana cikin abin da na faɗa ranan. Amsa addu'an dalilin shi zai iya zama kasancewan ƙarfin buƙata da gaskiyan zuciyar mai addu'an ne, ba wai wani dalili daban ba. Ƙarfin bukatan shi, cewa yana tsananin buƙata da kuma gaskiyan niyyansa, shine dalilin da zai sa a amsa masa. A mujalladi na biyu, shafi na 167, ya maimaita a shafi na 213. Duka wannan maganganu ya maimaita su da yawa, kawai ina da ɗan tsakuro mana ne. Wa kadhalika su'alu ba'dihim, a mujalladi na biyu, shafi na 254. Wa kadhalika su'alu ba'dihim lin nabiyyi aw li ghayrihi min ummatihi hajatan fatuqbalahu fa in, ina zaton fa innahu ne, amma a nuska ta fa inni, fa innahu qad waqa'a kathira. Yace haka tambayan wasunsu ga manzan Allah ko ga wani manzan Allah bukatansa, sai a biya masa bukatan. Yace wannan ya faru da yawa. A mujalladi na biyu, shafi na 254. A mujalladi na biyu, shafi na 218, ya ce wa qad alimtu jama'atan mimman sa'ala hajatahu min ba'dil maqburina fa qudiyat hajatuhu. Na san mutane da yawa wanda suka tambaya, nan kuma ma istigasa gaba ɗaya ke magana, wanda suka tambayi bukatansu a wajen wasu na cikin kabari kuma aka biya masu bukatan. A mujalladi na biyu, shafi na 218. Har yanzu a mujalladi na biyu, shafi na 191, yana cewa, wannan nukta ce muhimmiya, ita ma ina jin ko na ishara a cikinta ko ban yi ba. Inna sababa, watan dalilin da yasa aka hana a tashi a je kabari a addu'a, laysa huwa madinnatan najasati wa inna ma huwa madinnatu ittikhadhiha awthana. Wai dalili da yasa aka hana ba tsoron, saboda ya kawo magana ne mai tsawo na cewa wasu malamai sun ce a abin da yasa aka hana sallah a makabarta saboda zargin cewa najasa ne a wajen, saboda da dai dalilai dai. Yace a'a, ba dalili ba kenan, zargin yuyuwan mai da su gumaka. To shi in ka ga mazinna a wajen malaman usulul fiqh, in suka ce mazinna suna nufin zaton yuyuwan abu ya kasance wani abu. Ina fata an fahimta. Don haka in aka yi hani a kan nan wannan abin, idan aka sami ma'inna, na ce ba zan yi bayani ba, na ce ba zan yi bayani a so a nan shi ma ya faɗi wannan, ban san ko yana cikin abubuwan da na yi nuni zuwa gare su a magana na ba. To sannan ga wata magana, ya ce wa kadhalika ma yuzkaru min al-karamati wa khawariqil adati allati tujadu inda quburil anbiya'i was salihin, mithlu nuzulil anwari wal mala'ikati indaha wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha wa indifa'in nari anha wa amman jawaraha wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al mauta واستحباب الاندفان عند بعضهم وحصول الأنس والسكينة عندها ونزول العذاب بمن استهانها، فجنس هذا حق وليس مما نحن فيه. وما في قبور الأنبياء والصالحين من كرامة الله ورحمته وما لها عند الله من الحرمة والكرامة فوق ما يتوهمه أكثر الخلق، ولكن ليس هذا موضع تفصيل ذلك. Sai na fassara? Wai ya ce haka abin da ake ambata na karamoma da abubuwa na keta al'ada wanda ake samu su a wajen kaburburan annabawa da salihai, Kaman saukan haske da saukan mala'iku a wajen, da watan gujewan shaiɗanu da baha'im, dabbobi daga wajen, watan suna tsoron shiga wajen. Wandifa'in nari anha, da kuma watan wuta ba ta iya zuwa ta ci, in ta zo tana nisantan wajen, tana kasa isa wajen. Wa amman jawaraha, da wanda ya kusance ta, ya makwabce su ma, ba su kansu inda suken ba. Wa shafa'ati ba'dihim fi jirani, da kuma ceton wasunsu a cikin wanda suka makwabci kabarin nashi. Minal mauta, wanda suka suma matattu suna kabari kusa da nashi. Wastihbabil indifani inda ba'dihim, da kuma cewa ana so a rufe mutum a kusa da su, mutum ya so shi ma a rufe shi a kusa da inda suke, kamar yadda Sayyidina Umar ya so a rufe shi kusa da inda Sayyidul Awwalina. Na ce ba zan bayani ba. Wa husuli, duk da manzo Allah ya wuce ba'dihim, amma dai misali ne kaman baƙi a to san mutum a rufe shi a baƙi. Wa husulil unsi was sakinati, da samun natsuwa da kwanciyan hankali inda ha, a inda kaburburan nasu yake. Wa nuzulil azabi biman istahanaha, da saukan azaba ga wanda ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta kaburburan. Fa jinsu hadha haqqun, watan sashin wannan jinsin shi, watan daga ciki akwai abin da yake da yawa gaskiya ne, kawai abin da za a fassara kenan. Wa laysa mimma nahnu fihi, amma ba shine maganar da muke cikin yi ba. Wa ma fi quburil anbiya, ya ce kuma abin da yake tattare da kaburran annabawa, was salihin, da salihan bayi, min karamatillahi wa rahmatihi, na girmamawan Allah da Rahman Allah, wa ma laha inda Allah min al-hurma, da abin da suke da shi a wajen Allah na matsayi na ɗaukaka, wal karama, da karama, fauka ma ya tawahhamu aktharul khalqi, wallahi ya wuce abin da da yawa daga mutane suke zato. Walakin laysa hadha mawdi'a tafsili dalika, amma nan ba wajen da za a tsaya a yi bayanin wannan ba ne. Wannan yana mujalladi na 2, shafi na 255 zuwa 256. Ba zan yi tafsilin ba zan yi ƙarin bayani ba, amma abin da nake so, dan Allah a koma a saurari abin da na faɗa ɗin, sai a bijirar da shi akan waɗannan abubuwan da muka ji yanzu. Shin abin nan da muka ji yanzu shi na faɗa ko saɓaninsa ne? Ishkalin inda take, lallai Ibnu Taymiyya bai yadda da ziyaran kabari ba, bai yadda da zuwa wajen kabari a addu'a ba. Amma ni a cikin karatun ranan ina ƙoƙarin in tsakuro inda aka sami daidaito tsakanin Ibnu Taymiyya da sauran malamai ne, sai na tsatsakuro wuraren cewa in aka tashi aka je kabari ba da niyyar zuwa kabari ba, kaga ittifaqan ɗin da ya faɗa kenan, ko kuma aka je saboda ƙarfin zuciyar niyyar mai yin addu'an, Allah zai iya amsawa, ko za a iya samun ya sami amsawan addu'ansa. Ko da yake shi ya yi ta tabririn amsawan ba dalilin, wato yana kore dalilan, amma dai mu muna son mu ɗauki kawai hukuncin cewa ya faɗi cewan in aikai addu'a ɗin za a iya amsawa. Ina fatan mun fahimta. Amma kamar yadda na ce, wannan wallahi na yi ne saboda almajiran ilimi masu wanda suke ta tambaya, kuma na ga an dame ni tambayan kullum, mutum huɗu biyar za su yi message a wai ina ne Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan, suna son sani, ko dan neman ilimi ne, ko dan fudul ne, ko dan menene, Allahu alam.